Bismillahirrahmanirrahim. Kukan zuci, babi na 9. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi kenan zai rasa ta. Hawaye ya shiga gangaro mata a fuska. Haka kawai ta tsinci kanta cikin mummunar faɗuwar gaba. Ta juya ta kalle sa, ya kalle ta da jajayen idanuwansa. Bai cire rai ba, har sai ya ga an ɗaura mata aure. Tun daga nan babu wanda ke yi wa wani magana. Sai da suka zo ƙofar gida tukunna ya ce, Allah ya sanya alheri. Ki faɗa min lokacin ɗaurin auren ko? Zan zo insha Allah. Tausayinsa ya kama ta, ba za ta iya magana ba. Yadda take jin jikinta ya yi mata nauyi haka ta fito. Ta ce za mu yi waya. Kifa kansa ya kan sitiyari ya fashe da kuka. Tana shiga cikin harabar gidan idonta ya tozali da motar Sadiq. Ranta ya ƙara ɓaci. Wato ma yana gida shi ne ba zai iya kiranta ya ce yana tare da Abba ba? To ai kuma babu motar Abba. Ƙila dai sun fita tare ne. Da ƙyar take jan ƙafa ko ganin gabanta ba ta yi. Hukuncin Abba ya yi tsauri da yawa. Ta yaya za ta yi aure babu shiri? Me ƙawayenta za su yi tunani kamar auren dole? Ba kowa a falo. Dole ta sanar wa Amma me ke faruwa. Ta san yadda za ta shawo mata kan Abba idan ya dawo. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Haka kawai ta ja ta tsaya a bene. Kawai jiri na ɗibar ta. To me ke faruwa da ita ko dai ɓacin ran ne? Ƙofar ɗakin Amma ta tura ta sa kai. Cak Afi ta tsaya, abin da take gani a gabanta ya matuƙar razana ta, wanda ta saki razananniyar ƙara. Gudu Haidar yake yi bai san inda yake sa gaba ba. Ƙuuu ya ji kawai, daga nan bai sake sanin inda kansa yake ba, sakamakon bibbiyu da yake gani. Lu ya faɗi jikin sit ɗin motar. A razane Mami ta ja bargo ta rufe jikinta, ganin Afi a tsaye ta sandare jikin ƙofa. Ta juyo ta kalli Sadiq da ke kwance tsirara cikin tashin hankali ta ce, ya aka yi haka ta faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kawai Mami ta iya furtawa cikin kiɗima. Kallon sa Afi take yi da idanuwanta waɗanda suka kafe kam a kansu, wanda suka kasance kamar an buɗe famfo saboda yadda hawaye ke gudu a fuskarta. Kusan minti 2, sautin fanka kawai ke tashi a ɗakin, sai sautin kukan Mami, wanda ta ɓarke da shi cikin mummunan tashin hankali. Wani irin sauti Afi ta soma magana. Ina ma a ce mafarki nake yi da ba zan taɓa jin son kwanciya ba. Gara in dawwama a ido farke, wani irin tashin hankali ne na tsinci kaina ni Ummul Khairi. Mijin da zan aura kwance da mahaifiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fashe da kuka mai ciwo, ta ɗago rinannun idanuwanta, ta sauke su a kan Mami. Ido cikin ido suke kallon juna. Hawaye ya ƙi tsayawa daga idon Afi. Mami kuwa sunkuyar da kanta ta yi cike da takaici da kunyar 'yar tata ta cikinta. Mai za ta ce wa Afi? 'Yarta ɗaya tilo ta kama ta da saurayinta? Ina takaicin kiranki mahaifiyata Mami, sai dai ba zan taɓa tsanar ki ba. Amma na yi da na sanin fitowa daga cikin jikinki Mami. Mami, Sadiq fa sirikinki. Sadiq ruhina abin ƙaunata. Shi ne kwance da ke tsirara Mami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Juyar da kanta ta yi ba tare da ta juyo ba. Ku tashi ku suturta jikinku, Abba yana hanyar gida. Ba ta ƙara cewa komi ba sai ficewa da ta yi. Wani irin duhu ne ya mamaye idonta. Ba ta san inda take saka ƙafafuwanta ba. Ga wani irin nauyi da ƙirjinta ya yi tamkar an ɗora mata bulo. A ɓangaren zuciyarta da ƙyar ta kai kanta ɗakinta. Cikin tashin hankali ta zube a ƙasa, ta saki kuka mai ciwo. Wayyo Allah! Ina ma a ce mutuwa ne da wannan baƙar ranar. Shi kenan Sadiq ya ci amanata ya cuce ni. Ya dasa min ƙaunarsa cikin zuciyata bayan babu yadda zan yi in mallake sa a matsayin mijin aure. Sadiq kwance da Mami a gado suna aikata zina. Kamar zautacciya haka Afi ke magana cikin ɗimaucewa. Ta sake sakin razananniyar ƙara, wadda kaf gidan babu wanda bai jiyo ihunta ba. Babu aure tsakanina da Sadiq. Sadiq ya kwanta da ni ya kwanta da uwar da ta haife ni. Ido jajir Mami ta fito daga ɗaki.
Tsaye ta yi a ƙofar ɗakin Afi, da wane ido za ta kalli 'yar da ta haifa yau? Yau Ummul Khairu ta kama ta tana zina da saurayinta, wanda za a ɗaura musu aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawaye suka wanke wa Mami fuska. Dafe hannu ta yi jikin bango ta fashe da kuka mai ciwo. Shi kenan farin ciki ya ƙaurace a cikin wannan gidan. Shi kenan yau tata ta ƙare. Zamanta da Abba ya ƙare. Tunda ta aikata zina da aurenta. Ta yaya za ta kalli idonsa? Sadiq kuwa tamkar mutum-mutumi haka yake jin kansa. Gabaki ɗaya jinsa yake yi tamkar wanda ya samu taɓin hankali. Ƙirjinsa kuwa bugawa yake yi fat-fat. Tsaye ya yi gefen Mami, ta ɗago jajayen idonta ta ɗora a kansa. Wani irin tsanarsa ne ya ɗarsu a zuciyarta. Mai ya sa bai guje mata ba lokacin da ita nata idon suka rufe? Kamar dama yana jira su aikata haka? Jikinta na kyarma ta faɗa ɗakin Afi, jin tana kakarin amai. Tashin hankali. Ganin Afi ta yi malale cikin amai da jini ciki. Afi, Afi, kar ki hallaka kanki a kaina. Ni ya dace in hallaka kaina Afi. Ina cikin tashin hankali. Tabbas ni ba uwa ba ce ta gari. Tunda na aikata mummunan aiki da sirikina mijin 'yata. Ba laifinki ba ne Mami. Idan kina da laifi Sadiq shi ma yana da laifi. Sai dai ku raba abu ɗaya zan faɗa miki shi ne. Ni ma Sadiq ya kwanta da ni, ma'ana ya san ni a 'ya mace, ya san tsiraicina kamar yadda ya san naki. Sadiq ya kwanta da ni ya kwanta da mahaifiyata. Babu aure tsakanina da shi. Ko da aure tsakaninmu ba zan iya aurensa in haɗa jiki da shi ba, bayan ya haɗa jiki da mahaifiyata. Kuka Mami ta fashe da shi. Lallai sun faɗa mummunar ƙaddara da ita da 'yarta, wadda dukkansu idonsu ya rufe. Afi soyayya ta rufe mata ido yayin da ni kuma son zuciya da shaiɗan da suka taru suka yi min huɗuba, na aikata mummunan aiki. Mami ba na son ganinki. Mami ki yi haƙuri ke mahaifiyata ce, amma ba na son ganinki. Ki fita sannan ba na so ki sanarwa da Abba yanzu abin da na tarar da ku kuna yi. Wallahi kika faɗa wa Abba zan hallaka kaina za ku rasa ni gaba ɗaya. Sannan zan sanarwa da Abba na fasa auren Sadiq. Ba zan aure shi ko ya tambaye ni ba zan taɓa faɗa masa dalili ba. Magana ta ƙarshe ki yi nesa da ni Mami. Sannan ki sa a ranki zan yi nesa da ke. Zan bar gidan nan bari na har abada. Mami za ta yi magana Afi ta ɗaga mata hannu, ta nuna mata ƙofa. Ga numfashinta da yake kaiwa da komowa. Numfashi take yi tamkar mai ciwon asma da ciwon zuciya. Kuka Mami ta saki. Shi kenan ba ta da kowa duk duniya sai Afi. Tana son 'yarta so mai tsanani. 'Yarta na son ta. Tana yi mata biyayya. Yau ga shi an wayi gari Afi ba ta son ko haɗa ido da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin mummunan ƙaddara ce? Mutane ne suka taru a jikin motocin biyu. Allah ya sa babu wanda ya ji ciwo. Haidar ne ya ɗan buga kansa shi ma ya zo da sauƙi. Gaba ɗaya ya firgice tunanin me yake yi har ya samu accident haka. Kansa ne yake sara masa sosai. Allah ya kyauta gaba. Amma tabbas mai wannan baƙar motar ne ya shigo ba tare da duba hanya ba. Dama matasan nan idan suka yo shaye-shayensu haka suke yi, su zo su yi ta karo da motoci, musamman yaran masu kuɗin nan.
Cewar wani mutumi da ke tsaye. Ɗaga kai kawai Haidar ya yi ya ƙare masa kallo, ya sadda kansa ƙasa. Haƙuri ya ba wa sauran motocin da suka yi karo aka sasanta. Ɗaya daga cikin matasan ne ya ce, "Na ga kamar ba ka da lafiya. Idan ba za ka iya tuƙin ba mu je ka nuna min hanya in kai ka gida." Shiru Haidar ya yi yana ƙare masa kallo. Yarda ta yi wuya a wannan zamanin. Sai dai kawai ya ga alamar yana da natsuwa sosai. Ba musu ya miƙa masa makullin mota suka shiga suka kama hanya. A ƙofar gida ya sauke sa. Daidai Dadi ya dawo masallaci. A hankali Haidar ya fito daga motar. Ɗan saurayin ya ce, "Ga shi Allah ya ƙara sauƙi ya ba da lafiya. Allah ya kyauta gaba." Godiya Haidar ya yi ya karɓi makulli. Dadi kansa ɗaurewa ya yi. Subhanallahi Haidar ya na ganka cikin wannan yanayin? Yanzun na nemi wayarka ba ta shiga. Na bari idan na fito masallaci sai mu yi magana.
Hatsari suka samu wallahi amma dai ya zo da sauƙi. Cewar ɗan saurayin yana ƙoƙarin tafiya. Dadi ya tsai da shi. Mun gode sosai kaji, ga wannan ka hau mota. Ya ƙi karɓa yana dariya, da ka bar shi kawai. A'a ka karɓa ai ni na baka, ba a mai da hannun kyauta baya. Ya sa hannu ya karɓi kuɗi mai yawa. Dadi ya riƙo hannun Haidar. Suna tafiya zuwa cikin gida. Dama na turo miliyan 10 cikin akawun ɗinka. Ina so gobe a je a haɗo kayan aurenka gobe. Za a yi baiko. Ina so duk wanda ya zo ya ga kayan aure. To Dadi za a yi amma ba na jin daɗin jikina zan wakilta wanda zai yi hakan. Sannan ina da ɗaurin aure gobe ƙarfe 11 na safe na yi alƙawarin halarta. Da wannan jikin naka? Haidar ya gyaɗa masa kai. Duk suna zaune a falo suka yi sallama. Da mutane cike da gidan ana ta shirye-shiryen baikon Haidar da Sabrin. Ƙannen su Amma da su Momi da ƙannen Dadi gida cike yake. Suna shiga aka soma yi masa tsiya. Ango ango ka sha ƙamshi. Bai ko saurare su ba ta kansa yake yi. So yake yi kawai ya keɓe ya kira Afnan ya kwantar mata da hankali a kan auren da za ta yi. Sannan ya yi mata faɗan zafafa soyayya. Hatsari ya yi angon naku. Nan aka hau salati. Haidar ya zame jiki ya yi sashinsa. Sabrin na ganin haka ta tashi ta nufi ɗaki don aiwatar da abin da Momi ta ba ta ta yi. Hawaye ba su daina gudu a fuskar Mami ba. Gani ta ko'ina ya yi mata baƙiƙƙirin. Ta tsani duniyar yau 'yar da ta haifa ta tsane ta, sakamakon mummunan abin da ta aikata. Abba ne ya shigo yana waya. I na gama komi gobe 11 rana za a ɗaura aure. Na gama gayyato mutane daga wajaje daban-daban. Gidan ma da safe za a yi decoration akwai dinner da na haɗa wa ango da amarya, ba tare da sun sani ba. Surprise! Ina so a yi komi a daren nan ba ɓata lokaci. Tsaye ya yi kan Mami ganin yadda take kuka, gabansa ya yanke ya faɗi. Ya kalle ta cikin ɗimuwa. Mamin Afi me haka? Ba ki daina wannan koke-koken naki ba? Ko wai shin aure an ce miki mutuwa ne? Girgiza kai ta yi ta rushe da kuka mai ciwo. Ta sa hannu ta share hawaye masu zafi. Afi ce. Kafin ta ƙarasa ya zabura. Mene ne? Me ke faruwa da ita? Mai ya faru ina take? Hannu ta sa ta nuna masa sama hanyar ɗakinta. Da sauri Abba ya nufi hanyar matakala. Ka dakata ka saurare ni. Tsaya ka ji ta bani saƙo gare ka. Abba bai ko bi ta kanta ba. A guje ya haye sama cikin tashin hankali yake jiyo kukan Afi a ɗaki. Bankaɗe ƙofar ya yi wani zabura ta fuskarta ta yi jajir. Ta jiƙe da hawaye. Cikin awa ɗaya Afi kamanninta sun sauya. Har ta faɗa saboda tashin hankalin da take ciki. Tana ganinsa ta goge hawayenta. Shigowa ya ɗakin yana tambayar ta cikin tashin hankali. Afi me yake faruwa? Me yake damun ki? Me ya same ki haka? Ki faɗa min mai kike so. Cikin gunjin kuka ta ce, Abba ba na son Sadiq. Abba kar ka aura man shi, babu aure a tsakanina da shi. Tashin hankali. Abba ya zare gilashin idonsa. What? Me kike faɗa min Ummul Khairi? Ba kya son Sadiq? To wa kike so? Waye za ki aura wanda akwai aure tsakaninku idan ba Sadiq ba? Me kike nufi Afi? Kin san yadda na gayyata duk da na mai da ɗaurin auren gobe? Ummul Khairi ki rufa min asiri kar a fasa auren nan don Allah. Akwai babbar matsala. Kuka ta fashe da shi. Abba akwai matsala ni ma in har ka aura min Sadiq zan halaka sa, in halaka kaina. Ba na son sa Abba. Abba ka yi min rai kar ka ɗaura min aure da shi. Ko ba a fasa auren ba Abba ina da wanda zai iya aure na a goben. Gumi ne ya karyo wa Abba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai ya sami yarinyar nan? Kar dai yaron nan ya yi mata asiri Haidar. In ko shi take nufin aure ko za ta mutu ba zai aura mata shi ba. Bai shirya rashin ta ba, bai shirya rayuwa babu ita ba. Kuka Afi take yi. Ina ma za ta iya faɗa wa Abba Sadiq ya yi zina da mahaifiyarta. Ina ma za ta iya sanarwa da Abba wannan mummunan labarin. Ta tsani Mami, amma tabbas ba za ta iya bari sirrinta ya fasu ba. Ba za ta taɓa watsa alaƙar iyayen nata ba. Kuka take yi ta rarrafo ta riƙe ƙafafuwan Abba. Abba ka yi min rai. Abba kar ka aura min Sadiq.
Idan ka aura min Sadiq zan kashe kaina. Cikin ɗaga murya ta ƙarasa maganar, wanda ya sa Abba riƙo ta gam jikinsa. Kalmar kashe kai Mami ta ji, wanda ya firgita ta ta yi sama a guje. Ita za ta fallasa sirrin don babu amfanin ɓoye masa, tunda babu aure tsakaninsu. Tana shiga Afi ta runtse idonta tana rera kuka. Ki fita, ki fita, ba na son ganin ki. Wallahi kika faɗa wa Abba wannan maganar Mami za ku rasa ni. Ta zabura ta nufi gefen gadonta ta ɗau wuƙa ta riƙe tana kuka. Mami ta fashe da kuka kan Abba ya ɗau caji. Jikinsa ya kwashi rawa. Ganin Afi ta riƙe wuƙa a hannunta ya sa ya tausasa muryarsa. Mai yake faruwa wanda ba za ku faɗa min ba? Idan ba ku faɗa min ba zan kira Sadiq ɗin ya zo gidan ya faɗa min. Abba ya zaro wayarsa, yana ƙoƙarin kiran Sadiq. Abba, kar ka fasa ɗaura min aure. Amma zan kawo wanda za ka aura min Abba. In har kana so na kana son farin ciki na ka aura min wanda zan kawo. Idan ba haka ba tabbas za ku neme ni ku rasa. Yana sauraron kalamanta yana kiran Sadiq. Bai ɗaga ba ya juyo ya kalle ta. Na ji zan yi miki hakan Afi, ina ƙaunar ki. Ki share hawayenki amma tabbas sai Sadiq ya zo na san wannan matsalar. Sabrin na ɗakin Haidar gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Ta kawo masa abin sha da snacks da aka yi kasantuwar yana jin yunwa. Nan da nan ya ci ya sha lemu. Wani daɗi ne ya lulluɓe ta. Burinsa ya cika ita da mominta. Ta mallake sa ta gama. Nan da kwana 3 zai fara son ta. So mai tsanani. Ga shi gobe za a yi bikin baikonsu. Ta lumshe ido tana murmushi.
Sadiq kwance a ɗakinsa, gefensa abokinsa ne kwance yana daddanna waya. Hawaye ne kawai ke guduwa idonsa. Tun da ya shigo yake cikin mummunan tashin hankali. Hatta da miyan bakinsa sun yi ɗaci. Da wane ido zai kalli Afi bayan an ɗaura musu aure gobe? Meye makomar aurensa da ita bayan ya kwanta da mahaifiyarta? Juyowa abokin yayi yana masa magana. Ango, wai lafiya ka shigo babu magana ko dai amare sun cajo? Sarƙewa harshensa ya ganin Sadiq na hawaye, fuskarsa ta jiƙe da gumi. Subhanallahi, ango mai yake faruwa? Lafiya kake kuka? Riƙo abokinsa ya yi cikin kuka. Ina ji a jikina tamkar na rasa Afi. Rasa Afi kuwa tamkar rasa rayuwata ne. Ko na rayu to rayuwar da zan yi ba rayuwa ba ce irin ta mutane. Ina cikin ƙunci da jarabawa. Wani irin magana kake yi haka Sadiq? Kamar wanda ya samu taɓin hankali. Ka san mai kake faɗa kuwa? Gobe fa ka ce za a ɗaura maka aure da yarinyar nan. Kiran Abba ya ƙara shigowa wayar Sadiq. Ya kalli agogo 11:10 na dare. Yana ganin kiransa tun ɗazun ya gagara ɗauka, don bai san mai zai faɗa masa ba. Shin ya ɗauka ya masa magana akan ya kwanta da matarsa mahaifiyar matar da zai aura? Da wane ido zai kalli Abba? Ko kuwa Afi ta sanarwa da Abba ita kanta ya kwanta da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ɗauki waya tun ɗazun ana kiranka ka ƙi ɗauka, cewar abokinsa. Ni dai bari in kira su Umma su zo don ban sani ba ko gamo ka yi, ko kuma akwai mummunan al'amarin da kake ɓoyewa. Ya miƙe ya riƙo sa. Kar ka kira kowa please. Ba na so ka kira kowa. Kawai ka bari yanzu sun yi bacci kar ka tada musu da hankali. Text ne ya shigo wayarsa ya saurin buɗewa. Sunan da ya gani sama ne ya hana sa karantawa. Afi ce. Bai san mai ta rubuto masa ba. Duk duniya babu wanda yake jin kunya kamar ta. Yau ta kama sa da mahaifiyarta yana zina da ita. Da wane ido zai kalle ta? Bai karanta text ɗin ba kifa wayar yayi. Kira ya ƙara shigowa. Abba ne wannan karon. Shahada ya ɗauki wayar ya rintsa ido yana sauraron Abba. Daga inda Abba yake cikin tashin hankali da ɗimuwa yake magana. Sadiku, ina ka shiga ne nake kiran ka ba ka ɗauka? Tambayar da ta girgiza sa kenan ya haɗiye wani miyau mai kauri, harshensa ya yi masa nauyi. Bai kai ga amsawa ba Abba ya ci gaba da magana. Na kira ka tun dare bai yi ba ina so ka zo gida a kan wani al'amari da na tarar a gidana, wanda ban gane masa ba. Mami ta so yi min bayani amma Afi ta gindaya sharaɗin duk aka faɗa min kashe kanta za ta yi. Mai yake faruwa ne? Sannan ta ce min babu aure tsakaninka da ita.
Ga shi na yi gayyatar manyan mutane ban san me yake faruwa ba. Meye dalilin da ya sa babu aure a tsakaninku? To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah.